Matarsa Zainab As-Saqafiyya, wannan matar 'yar kasuwa wanda take mashahuriya ce a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma hadisanta sun zo wato a cikin Bukhari da Muslim da sauran kutubus sunan, wanda take tana cikin mashahuran matan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sau tana yawan zuwa ta yi fatawa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cewa sai na Abdullahi dan Mas'ud ya sayi kuyanga daga wajen matarsa Zainab. Zainab attajira ce, tana cikin mata 'yan kasuwa na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mata 'yan kasuwa na sahabbai waɗanda suka shahara tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ita Nana Zainab tana cikin su, da kuma irin Asma bintu Abi Bakr tana cikin mata 'yan kasuwa waɗanda kuma Allah ya sanya wa kasuwancinsu albarka suka yi arziki. Kamar yadda kaga a yau, ga mace tana gidanta kuma tana wani kasuwanci, Allah ya sanya albarka kuma ta yi arziki. Da yawa iyayenmu da zaka ji hajiya wance, hajiya wance, hajiya wance, duk ta wannan hanyar suna gidajensu suke kasuwanci kuma suka samu arziki. Duk mun tashi a gidajenmu mun ga babananmu da kakanninmu duk ta wannan hanyar. Ka je wata hajiya wance mai kalwa, wata hajiya wance mai koko, ku da wannan suka yi arziki har suka je su ɗakin Allah suka sauke farali. Yanzu ne mata da turawa suka hure musu kunne, da kuma 'yan boko 'yan duniya suka hure musu kunne, ake nuna miki ai ba yadda za a yi ki arziki, dole ya dai ki je kin haɗa, kin yi digiri, kin nemi haɗa kai da state government ko federal government, kuma ga sunan. Yanzu in kace kana neman wacce ta hanyar aikin local government ko state government ko federal government har ta kai matsayin da ta je ta yi aikin hajji, ai nema ne. Amma yanzu a iyayenmu da kakanninmu in ka fara lissafi, nawa za ka lissafo? Ka fara a famulinku, tsakanin waɗanda ni a famulinmu ba wanda ta je ta sauke farali saboda boko da aikin gwamnati. Duk waɗanda suka je da sana'o'i ne a gida suka je. Amma yau kaga sai aka watsar da wannan. Da yawa mata ba su da lokacin wannan. Kowa ta taso kawai ita tunaninta ya za a yi ta je ta yi NCE, ya za a yi ta yi diploma, ta samu wani waje ta makale ko a private. Ba ki taɓa rabuwa da talauci ta wannan hanyar. Kuɗi yana cikin kasuwanci. Kuɗi yana cikin kasuwanci. Wallahi kuɗi yana cikin kasuwa. Ai harkar aikin albashi harkar talauci ne ga wanda fa ya gane. Amma da yawa da ake ganin su kamar suna shanawa, ai da haram suke shanawa, wuta suke ci, wuta balbal suke ci. Da yawa in kawai da albashin za a dogara, rana tsaka za su tsallaka su je su nemi abin yi. Saboda asalin tsarin gwamnati yadda aka yi shi dama ba wai na ayi arziki ba ne. Yanzu kan ma da aka samu matsiyatan shugabanni su ne suke riƙe da madafun iko, yunwar cikin kama ba za ta mutu ba. Yanzu wannan tsadar rayuwar da ake ciki, kana da mata, nawa ne zai ishe ka albashi? Nawa ne minimum wage din? 35,000? 18,000 ne a local government. To kaddara 35,000 ne, yanzu 35,000 za ta riƙe tuzurin da bai da mata? Sai dai inda tallafin iyaye, billahi azimu in ba tallafin iyaye ba ta riƙe shi ba. Ko za ta riƙe shi? Ya ci 3 square meal, ya samu abin da zai sayi oman da zai wanke tufafinsa, ya sha magani in yana jin wani wuri ba daɗi. Ya sayi data, ya canja waya in ta buƙaci canji, transportation, yaya za ta ishe shi? Wallahi ƙarya ike rayuwa kan wannan kuɗin. Bai sai rayuwa kan wannan kuɗin ba. To nawa ne suke ɗaukan sama da 35 ɗin? Waɗanda suke ɗaukan abin da ya kai 70,000 ganin su ake kama a aljannar duniya suke. Ko? To da ya za su rayu da shi? Mai mata ɗaya yanzu a lissafin tsari na rayuwar da ake ciki a 70,000 ba za ta ishe shi ba. In dai rayuwa za a yi ta insaniya, ta ɗan adamtaka. Kuma su ba waɗanda ake wannan rigimar da su, da gwamnonin jihohi da ministoci da ake ɗauki ba daɗi da su akan wannan, za ka samu shi fa bai kai kuɗin 'yar ƙaramar 'yarsa na shan ice cream ba. Amma ya yadda ya zama albashin wani da shi da iyalinsa gaba ɗaya da za su rayu a kai wata guda. Saboda gani suke su kaɗai su ne 'yan adam, su kaɗai su ne Allah yake so, su ne aka lamunce musu su rayu, kai talaka baka da hakkin rayuwa. Wallahi haka suke gani.
Kuma arzikin ba nasu ba ne, ba na iyayensu ba, na kowa ne, naka ne, nasu ne, ba wai mallakar wani ba ne. Amma kaga suna abin da ransu yake so. Yanzu da an yi magana sai su ce ai ƙasa ba kuɗi, amma fa su a cikin tsarinsu da yadda rayuwarsu take da komai, babu wani abu da ke nuna babu, ba abin da yake nuna babu. Amma kuma da an yi maganar a ɗan ƙara wa talaka don ya ɗan samu ya numfasa, a nan ne za a fara maganar ba kuɗi. Yanzu a ƙasar nan sai kaga gwamna ɗaya in zai fita ebo mota 50, mota 50, wallahi tallahi suna biye da shi, wai ya muku barazana. Awa za ka yi wa barazana? Wa za ka yi wa barazana? Jihohinku babu titi, jihohinku babu ruwa, jihohinku babu ilimi ingantacce, babu asibitoci wadatattu da likitoci ƙwararru. Ko ku ce za ku burge talaka, me za ku burge shi da shi? Kuna wucewa ne yana la'antar ku. Ya san kawai ba ku san abin da kuke ba, biki ne kawai da ruɗin duniya a gaban ku. She kuma abin da yake faruwa shine abin da burga kawai da wannan. Amma he ka je kuma ƙasashen iyayen gidan nasu Turawa, iyayen gidan nasu, tunda su ne salafu salihu ɗinsu, Turawa na Ingila da na Faransa ko, su kuma sai ka je ka samu mai irin matsayinsa, asibitoci lafiya lau suke, makarantu lafiya lau suke, titi babu gargada, ruwan sha babu matsala, wutan NEPA ta tsaya. Sai ka je ka samu iyayen gidan nasu mai irin matsayinsa sai ya fito da mota ɗaya. Wata rama sai a gan shi a keke ma yana bin gefen titi yana tafiya a Musa. Duk abu mai kyau da Turawa suke da shi wanda ya yi daidai da na tsarin Musulunci ma, ba sa kwafowa su kawo ƙasashensu. In ka ga sun kwafo wani abu, to zaluncin can suke ɗaukowa su kawo nan. Zaluncin can suke ɗaukowa. Yanzu dai 'yan Najeriya kashi 80 cikin 100 sun yadda da za a ba su zaɓi, sun kwammace a dawo da mulkin mallaka akan wannan mulkin da ake ciki yanzu. Ni nan ɗin nan da nake muku magana, na rantse da Allah, in aka ce a dawo da hannun agogo baya da wa'annan 'yan uwan namu tukururu 'yan uwanmu su ci gaba da mulkanmu da turawancin su dawo, wallahi tallahi billahi zan yi indozin gwara Turawa su zo su mulke mu akan waɗannan. Wallahi al'azim ku ba. To kaga ko a majalisin nan aka yi ƙuri'ar gwajin dabi za a gani. Kusan dukkanmu ko kashi 90 ko da biyar a cikinmu duk za su zaɓi gwara Turawa masu mulke mu. Gwara Turawa masu mulke mu. Saboda akwai tausayi a cikin mulkinsu, akwai mai insaniya, mutuntaka a ciki. Kuma wannan zalunci da corruption ɗin da ake yi ba zai yiwu a yi shi a ƙarƙashin Bature ba. Yanzu Bature nawa ka sani ya ba wa jama'arsa haƙuri ya sauka daga mukaminsa saboda ya yadda ya yi wata badakala, ya yi wani ba daidai ba? Tun da ake a tarihin Afirka, ka taɓa ji an yi? Ka taɓa ji an yi? Bature a bayi cin hanci da rashawa ce ba zai karɓa ba. Amma mu kuma mutanenmu binta suke a guje, binta suke a guje. Wani fa Bature yana aiki da wasu mutanenmu ana aka samu wani kuɗi, a ce muku ku je ku kawo kaza kaza kaza, a aike ku. Kaga wakilci aka baku, ku je ku a samu rara ta rage, a samu canji. Canji ya rage, canjin nan da ya rage miliyoyi ne. Ya zo ya gama rubuta report, ga abin da aka bamu, ga abin da aka ce mu sayo, mun je mu mun sayo wannan abin kamar yadda aka ce a kuɗin da aka bamu, mun ci abinci kamar yadda aka wara mana kuɗin abinci, mun biya hotel kamar yadda aka wara mana, mun yi bukatunmu kamar yadda aka wara mana kuɗi na bukatu na yau da kullum, sannan ga abin da ya rage mun dawo da shi. Su wa'annan cewa suke ya zai yi haka? Shi fa ba musulmi ba, su kuma wa'annan musulmi ne, da su ne a matsayinsa shikenan. Sai yake gaya ma ɗaya daga cikinsu, yanzu kai za ka yadda ka ci wannan kuɗin? Kai za ka iya cin wannan kuɗin? Za ka iya ɗaukan wannan kuɗin ka kai gidanka a ci? Sai shi kuma yake tambayarsa, to kai me yasa ba za ka kai gidanka ba? Sai ya ce mai, saboda in na kuskura na ɗau wannan na kai gidana, ‘ya'yana za su bijire mu.
Bature
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.